Ya fara a gabatarwa minti 2 ya gaba da.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Ƙari ne abin da zan ɗan ƙara, kullum ya kamata hukumar ta ita hukuma ce, ba dora ta kan hukunci ba sai da amanar talakawa. Talakawa nan da aka zo a kashe su ne ba masu zaɓen hukuma. To aka waye gari ba masu zaɓen su, wa ya za a yi su hau kan hukunci a yi shugabancin da zai ba? To da haka ba daidai ba ne wannan. Kuskuren ya wuce kuskure, ba kuskure ba ne wannan. Da gangan ne kawai, ko abin da muke bayarwa abu ne wanda aka shirya shi shirye. Su da haka babban jan hankali, abin da ya faru ya faru, amma kada ya ƙara faruwa. Muna da hankali, muna da ilimi, muna da basira, mun san da abin da ake. So da haka shirye ne a gyara. Irin wannan al'umma ta musulmi al'umma ce wadda ke mai daraja, mai kima. Yau ko ba musulmi ba ne, ko kafare ne, Ubangiji bai yadda da a zo a hau kansu haka, ba sani ba sabo, ba ji ba gani, mace da mata da yara ƙanana, wanda ko yaƙi ake addini bai da zuwa kashe waɗannan ba. To gaskiya ba daidai ba ne. Fatan kowa za ta yi duba na basira kan wannan al'amari. Allah ka tsare mu, kiyaye. Assalamu alaikum.
A yanzu zan ba duba daga ɓangaren Tijjaniya, zan ba wa Sayyid Mahmud na Maulana Sheikh Ahmad Tijjani, ɓangaren Tijjaniya, ce wani abu minti 2 a kan wannan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد الفاتح الخاتم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Manyan malamai da 'yan uwan 'yan jaridu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, kamar yadda Abubakar ko ya faɗa, wannan kalmar mu ɗaya ce gaba ɗaya. Abinda ya faɗa ga shakarbi ta aliki a kai, wannan babu shakka babu zancen kuskure a cikin wannan abu da ya abu. Kai daga ganin yadda abin ya abu, kasan abu ne zalunci ne, kuma abu ne shiryayye. To ba tare da tsawaita magana ba, duk abin da za mu faɗa mun faɗi shi a dunkule. Abin da muke kira ga gwamnati shine, kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa shi Tijani, yaya makaman da aka tanada don a kare al'umma kuma da shi za a cutu da al'umma? Wannan akwai wani abu a ciki kan sai ba shakka muna kira ga lallai gwamnatin tarayya, lallai ilalla yadda aka faɗa, a fito a yi kisasi, a hukuntar da waɗanda suka afkar da wannan abu na zalunci. Ba kuskure ba ne wannan, ba kuskure ba ne. Kuma inda ya zama ba kuskure ba ne, ana yin abu aka ƙara maimaitawa don a san ba kuskure ba ne. To lallai wannan abu muna kira da murya ɗaya, fito lallai a yi maganin wannan abu. Kuma sannan gwamnatin tarayya ta fito da murya mai kaushi, mai girma, mai faɗi na cewar a bada haƙuri ga dukkan musulmai, kuma wani abu ne ƙara abuwa. Fatan Allah ya taimake mu, Allah ya tsare mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
A yanzu zan ba wa a ɓangaren Izala, wanda Malam Saifullahi shi ne zai gabatar minti
بسم الله والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا ابن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، وأنا malamai ‘yan jaridu ne mana sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malamai sun yi jan kunne ga gwamnati, kuma sun kai sako dunkulalle zuwa ga gwamnati: kar a mai da arewa kiyashi, kar a mai da mu ba mu san me muke ba. Gudunmawar zaman lafiyar Najeriya arewa ce, amma dukkan tashin hankali a arewa yake karewa. Wai me yasa ne ba mu da wakilai ne? Ina jagororin da muka tura? Muna kira da babban murya da babban sako zuwa shugaban ƙasa: ba mu yarda da wannan zalunci da aka yi wa 'yan uwanmu na Kaduna ba, don ba mu ɗauke shi kuskure ba, zalunci ne da cin amanar da aka baka ta jagoranci. Kuma sako na biyu zuwa shugaban tsaro, musamman ministan tsaro, Ɗan arewa ne kai, da na ɗaya da na biyu, muna jira mu ji amanku akan waɗannan sojoji da suka zalunce mu, suka zalunci ‘yan uwanmu a wuraren ibadarsu. Don idan haka ta ci gaba, to fa zaman lafiya ya ƙare a arewa, kuma ba za mu zuba ido ana zaluntar mu ba kuma muna kallo. Addininmu ya ba mu kariya. Allah da kansa ya ce wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwwakum. Za mu zauna cikin shiri, ba za mu shiru ba. An zalunce mu, abu ne na kaico na Allah wadare, kuma ba ma goyon baya. Kuma gwamnan Kaduna a fito fili a ɗau matakin da gidaci, kuma a kai musu agajin gaggawa. Wai ba a ce za a yi haɗaka ba, ba mu yadda ba. Yaudara ce, kuma yaudara ba ta bullewa. Saboda haka muna jajanta waɗannan bayan Allah. Allah ya ji kan waɗanda suka mutu a cikinsu, Allah ya ba su aljannar firdausi, marasa lafiyarsu kuma Allah ya ba su lafiya, Allah kuma ya ba wa al'ummar musulmi haƙuri. Amma mu ci gaba da mummunar addu'a ga irin wannan zalunci da ake mana. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yanzu sai daga ɓangaren uwayen Shi'a akwai Malam Imam Yakub, za mu ba shi minti 2.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. السلام alaikum ورحمة الله تعالى وبركاته. Kira ga abin da ya shafi su mahukunta Najeriya, za mu ci gaba da kallon wannan al'amari da ya faru a matsayin zalunci da kuma ta'addanci da kuma ƙoƙarin yi wa musulmi kisan ƙare dangi, muddin su ɗauki waɗannan matakai da muka faɗa ba, cewa bincike na ƙwaƙwaf da kuma abin da ya shafi biyan diya da kuma hukunta duk waɗanda suke da hannu a cikin wannan al'amari. Idan ba haka ba, sai mu ce to dukkanin abubuwan da suke faruwa a Najeriya to wata muƙaddima ce na kaiwa zuwa ga wannan al'amari na kasa-kasan da ake yi da sunan Boko Haram, da tayar da gari da kona gari da kisa mata da tsofaffi da ƙananan yara, da abubuwan da yake faruwa da sunan kidnappers, da abubuwan da yake faruwa a tara mutane a ƙone su da sunan 'yan ta'adda da abin da ya kama da haka. Abin da zai sa ya zama to mun kalli wannan abin a matsayin kuskure kuma ba wani sabon salo ba ne na kisan ƙare dangi ga al'ummar musulmi, shine a ɗauki matakin da ya dace wanda hankali zai karɓa kuma shari'a za ta karɓa, wanda 'yan uwa masu bayani a da suka gabata suka yi bayani. Abu na biyu kuma, su al'ummar musulmi na ma duniya baki ɗaya mu sani cewa wannan shine haƙƙin musulmi akan musulmi, wanda manzo sallallahu alaihi wa sallam yake cewa man lam yahtamma bi amri muslimina falaysa bi muslimin. Duk wanda bai damu da abin da ya damu al'ummar musulmi ba, to shi kwata-kwata ma ba musulmi ba ne. Wannan salo da aka ɗauka a wannan ƙasar da ake kiranta Najeriya, babu shakka wani salo ne na kaiwa ƙololuwa wurin yin wato aiwatar da mafi girman ɓarna a doron ƙasa. Mafi girman fushin Allah a doron ƙasa shine kisan al'umma ba tare da haƙƙinsu ba. To wannan shine abu ne. Abu na uku shine na ƙarshe, dukkanin al'ummar musulmi mu haɗu mu dunkule mu zama abu guda wurin abin da ya shafi ƙalubalantar wannan masifa da ta tinkare mu. Ko ba kuma Allah na cewa wa atasimu bi hablillahi jami'an, Allah ta yi jami'an, wanda bai raba ba ya ce banda yan kaza, banda yan kaza, banda yan kaza, Ubangiji yake warti, domin Allah ta yi jami'a. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya kare mutuncin mu, ya kare mana addinin mu, ya kuma kare dukkanin al'umma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sunana Aminu Ahmed Garko, shugaban kamfanin dillancin labaru na Najeriya a jihar Kano, kuma chairman na correspondent chairman NUJ Kano State. Tambaya na shi ne, wani mataki za ku ɗauka Don waɗannan bukatun naku na yau, wani mataki za ku ɗauka?
Salamu alaikum. Akwai interpreter? Allah. Okay, my name is Kola Oyelere, Nigerian Tribune. In your address, you said till now, the governor of Kaduna has not paid a condolence. What do you want from And president?
the president?
What do you want from the State Assembly and the National Assembly to do? Are you here?
With regards to the first question, shi da Hausa ya tambayar sa. Yawa, matakin da insha Allah za mu ɗauka sai in an yi ɗaukan mataki. Matakin da za mu ɗauka sai an yi ɗaukan mataki. Wannan shi ke fito maka da hoton mu adalci ne a gaban mu. In an ƙi, to kuma mu sai mu zauna mu fitar da hukunci a madadin al'umma. Na biyu, with regards to your question, the legislative arm of government is also equally addressed during our briefings, because we were vehemently against any silence, be it from the executive arms or from the legislature. They ought to condemn in toto what has occurred at Tudun Biri village, because it's a settlement for years. How can that be a mistake? Believe you me, we are expecting them to condemn and, of course, yes, to register with their constituencies, not only the condolences for the immediate recipients of the matter, but equally to take the same message to their respective constituencies, registering their disagreement and total ejection of what has happened. Notwithstanding, we have had a situation whereby the State Assembly ought to take a decision from Kaduna legislature, which is the primary legislature for the same issue. Wallahu a'lam. Thank you very much.